Isa TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mune muku barka da zuwa wannan tasha tamu mai albarka ta Na Isa TV, wadda take kusan haɗe da tashar mu ta Farfajiyar Mata da muke gabatar da wannan shiri a gidan Radio Express mita 90.3 mai lakabin Gaskiya Dokin Ƙarfe. Akwai tambayoyi da muke ɗaurawa a Farfajiyar Mata TV, sannan nan ma kuma muka ga cewa ya dace mu ɗora muku, duk da dai muna ɗora muku wani ƙayataccen shiri ne akan ita wannan tasha ta Na Isa TV mai suna Tufka da Warwara, shirin da ya ƙunshi halayen mata daban-daban, kishi, barkwanci, kyautata wa iyali, salon kishi da kuma yadda za a warware matsaloli da suke faruwa a gidajen ko a tsakanin mata ko a gidajen aure daban-daban. Duk da mun ɗan dakatar da ɗora, amma za mu ci gaba da ɗora muku shi nan gaba. Akwai guda uku da suke kai, in kuka shiga za ku gan su. Kuma akwai tambayoyi da aka tuturo mana a shirinmu na Farfajiyar Mata, duk da mun ɗora muku a wancan tasha tamu ta Farfajiyar Mata TV, to a nan ma mun biyo, nan ma ɗin za mu ɗora muku. Mun samu tambayoyi da dama da suke magana akan abin da ya shafi fata, musamman yanayin sanyi. Za a ce fata ta, mun samu tambayoyi da dama, wannan ya ce fata ta ta yamushe, wannan ya ce fatarsa ta ɗan daddare, wannan ya ce ta yi kaza. Ga su nan tambayoyi da yawa. Don haka muka ga dacewar mu haɗa muku wani abu wanda zai zama cewa yana gyaran fata, wanda fatar ki za ta yi laushi, ta yi kyau, ta yi sheƙi, abin da ba a cewa komai. Da farko akwai abubuwa da ya kamata a ce kin nema. Abubuwa su ne guda biyar. Na farko akwai kurkur, sannan akwai dilka, akwai kuma lemon tsami, akwai zuma, akwai kuma ƙwai. Waɗannan abubuwan guda biyar za ki samu. In kika samu, sai ki haɗe su guri ɗaya, ki kwaɓa su kamar yadda ake kwaɓin lalle, amma kwaɓin ya fi na lalle ruwa. In kika haɗe su gaba ɗaya kika kwaɓa, shikenan. Bayan kin kwaɓa su, sai ki samu sai ki shafa a fuskarki in iya fuska kike so. In kuma da jiki gaba ɗaya, sai ki shafa jikinki gabaki ɗaya. Bayan kamar ko awa ɗaya ne haka, in ya bushe, sai ki shiga ki je ki wanka. Insha Allahu duk matsalolin da ake samu na fata ta yamushe ko ta yi wani abun nan, ko a ce wannan ya faru dai, irin waɗannan matsalolin da suka shafi fata, insha Allahu fatar ki za ta yi kyau. Za mu haɗa muku waɗansu abubuwan kuma wanda ya shafi man shafawa da za a shafa a jiki, sannan kuma akwai abin da ya shafi gyaran ƙafa, ita ma musamman ana fama da ita a daidai wannan lokacin da sanyi. Ku dai ku shiga tashar Na Isa TV, ku yi subscribing, ku kalla kuma ku danna ƙararrawar sanarwa. Duk da ana samun waɗansu sai dai su kalla ba sa subscribing. So amfanin subscribing ɗin shine idan kika shiga kika kalla kika yi subscribing, ko ka shiga ka kalla kai subscribing, shine in ka yi subscribing ɗin, da zarar mun ɗaura sabon abu, ka danna ƙararrawar sanarwa kai subscribing, muna ɗaura sabon abu insha Allah wannan nan zai zo gare ka ba tare da wani wannan ba. In baka subscribing ba ko sai ka rasa ma a ina na ji ko a ina ne, a ina ne. Ku dai ku shiga tashar Na Isa TV, ku kalla, ku yi subscribing kuma ku danna ƙararrawar sanarwa, inda da zarar mun ɗora sabon abu zai zo gare ku kai tsaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun gode da kallon tashar Na Isa TV.